Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau insha Allah Tabaraka wa ta'ala, a littafinmu na Adabul Mufrad, yau za mu tashi shafi na 35 a bugun da yake masallacin nan. Ban san wanda kake riƙe da shi ba, amma idan dai wanda yake masallacin nan kake riƙe da shi, to za mu tashi shafi na 35, kuma za mu tashi sabon babi ne, babu rahama mi'atu juz'in, babi da ke nuna cewa rahama wato kashi-kashi guda ɗaya ce. Idan muka ce da ku rahama shine tausayi, tausayi, sauƙaƙawa ɗan adam. Ita ce wata abaci wadda ita take sawa ake zaune lafiya. Idan ka cire ta daga cikin al'umma, to kuma al'umma ba za su taɓa zama lafiya. Idan ka cire wa ɗan adam rahama, to za ka samu gabaki ɗaya ɗan adam ɗin ba zai iya rayuwa da al'umma ba, ba zai iya rayuwa da al'umma ba, ba zai iya rayuwa da dabbobi ba. Da ka duk wani abin da ka gani an yi wa ɗan adam na sassauci, to rahama ce ta samar da ita. To shi sa hatta zamantakewa wanda shi ke samar da 'ya'ya, Allah ke cewa waje ala bainakum mawaddatan wa rahama. Ita ce wannan rahama. Akwai soyayya ko kuma rahama. Duk da ita soyayya tana irin tana fuffuke ta tashi, saboda wani al'amari ne na zuciya. In ta karɓa abu kuma, wal qalbu tuqlab, zuciya tana ne tana juyawa. Da za ka iya samu kana son mutum yau, kuma gobe ka ji baka mai ƙaunarsa. To ita kuma tana da bambanci da rahama. Ita rahama, idan ɗan adam kana da rahamar a zuciya, ba ta ɗaukewa. Ita tana nan a matsayinta na rahama, wannan tausayin yana nan. Da haka ko da kana ɗaukar mataki mai zafi a kan mutum, za ka tarar zuciyarka tana ɗauke da wannan mai tausayin, saboda aba ce da take cikin zuciya kuma take zama rasika a cikinta. To amma idan mawadda ce, soyayya, ta kan iya tafiya. To shi sa akwai waƙa da Aliyu dan Abi Talib yake yi, wani waƙe da yake cewa ihbib habibaka haunan ma fa asa ayyakuna baghidaka yawman ma, wa baghid baghidaka haunan ma fa asa ayyakuna habibaka yawman ma. Wato idan zaka kaunaci mutum, to ka kaunace shi da sannu sannu kuma da ɗan sassauci, kada ka zira a ciki, don wata nan zai iya dawa ya zama makiyinka, wanda zai tona maka asiri, wanda da tsakaninka da shi akwai mai mawadda ce da soyayya. Zaka daga lokacin da mawadda ta tafi, to sai ka tarar wannan asirin da ya sani naka sai ya yaɗa shi. To kuma sai ka tarar ana jin kunya. Ya ce kuma wa bagi za ka hau nan ma, wanda kake wato da adawa da shi da kyamatarsa da kuma fushi a kansa, to shi ma ka yi sannu sannu, kada ka wuce mai gona da iri. Fa asa ayyaku da habibaka yawman ma, ta iya zama wata ran ya zama shine kuma abin da kake ƙauna a wata rana din. To idan wani abu ya haɗa ku, sai ka ga ka fara tunanin waɗannan kalmomi da ka faɗa masa a baya, ko kuma wasu irin cutarwa wanda ka yi masa. To ita kenan mawadda da kuke ta kallo, ita tana ne tana ɗan juyawa. Kamar da wani mawaƙi ke cewar da wata mata, wala tuksir shakwa fata zahabu hawa wa ya aba qalbi wal qalbu tuqlabu. Yana faɗa matarsa tana yawan mita ne, ya ce kake yawaita mita fa, yadda nake maki zai tafi, kuma zuciya ta taƙiƙi wal qalbu tuqlabu, domin ita zuciya da ɗan adam yake kallo tana ne tana juyawa. Wani lokacin zaka tarar yau kana son kaza. To amma ita rahama Allah ne yake sanya ta a zuciyar mutane. Ina fata an fahimta, Allah ne yake sanya ta a zuciyar mutane. Ita kuma mafiya akasarin mawadda, wato wasu abubuwa ne suke samar da ita, duk da cewa komai daga Allah ne, kul kullum min indillahi, komai daga Allah ne. Amma in ka ɗauko misali mawaddata, mawadda, soyayya, za ka tarar wani abu ne ya samar da ita, ko kyawu. Ina fata an fahimta, yana samar da mawadda. Ka ga wani kyakkyawa ne mace, sai ka ga tana son sa saboda yana da kyawu. Ko kuɗi, ina fata an fahimta, ya zama ta fi samarwa fiye da komai. To aka ce akwai kuɗi kuma sai ka tara ana son ka. Algarda ɗin shine akwai wani abu a tare da kai wanda zai jawo kuma sai ka ji kuma a wannan gabar san ka ɗin ake yi, ba wai ƙarya aka ma ba. Ina fata an fahimta. Ko kuma wani manzil, wani irin matsayi da kake da shi, wani masauki naka na rayuwa, makana da kake da ita a cikin al'umma, da hiba taka, Da kuma wani abin da ya kama da haka. Wani lokacin kwaɗayi na sha'awa za ka tara shi ma yana kawowa a sami mai wa'annan soyayya ɗin. To kenan za ka tara wani abaci wadda take wani abu ne yake faruwa sai a yi ta. Ina fata an fahimta. To shi yasa ya zo a cikin hadisi, ban ce da ku ya inganta ba, amma dai mu kawo ta. An ce jubilatul quluba ala hubbi man ahsana ilaiha. Ina fata an fahimta. Shi zuciya kamar an ɗaura ta ne, an ɗanfara ta akan ƙaunar wanda ya kyautata mata. To haka idan mutum ya kyautata wa mutum, to sai ka tarar ita zuciyar tana ne yin wani ƙauna a kansa. Misali kamar hadisar ka ta hado ta habu ko ta bazalu bainakum fa innahu awadda lima bainakum. Da haka idan kana buƙatar alwuddu, to sai a yi kyauta. Idan aka bayar sai ka tara akwai wannan mai so da ƙauna ɗin ya shiga ciki. To haka shi ma ya ce ta hado ta habu, in kuka yi kyautar sai a so ku, wanda ita ce rayuwa. To rahama ita ba za ka zo ka tara halitta ce. Mutumin da yake da rahama a zuciyarsa, wato ko ka cutar da shi, wani rahama ba ta fita. Ko ka cutar da shi, duk yadda kai masa abu baya mai kyau, wallahi sai ka tara rahama ba ta fita. Bar ba ku misali, za ka zo ka tara yanzu an ce wannan barawo kuma mugun mutum dan fashi ya kashe mutane sun fi ɗaruruwa, amma da za a ɗaure shi a ce za a harbe shi, za ka ji akwai kuma wata rahama ta ɗan adam a zuciya, sai rinka jin tausayinsa. Haka ne ko ba haka bane? Irin duk da ciwar gabar nan da yi, amma sai ka rinka jin wani mai wani tausayi. To wannan rahama ce ta zuciya. Ina to ba ka ɗaukewa mutum ita. To abin da ake mata shine a saba mata domin a cimma mai wata matsaya, duk da ita ɗin kamar rowa ce, ba wanda bai da ita. Allah ce wa mai yuqa shuha min nafsihi fa ulaika humul muflihuna. Idan aka waye gari mutum yana da rowa, to sai ya saba wannan ne rowa sa dan ne ta kake, amma akwai ta ba wanda yake dan ka kalli yaro dan ƙarami, ɗabi'arsa shine ɗabi'arka. Ina fata bai da kai bambancin ɗabi'ar yaro da taka, kai kakan dan sa yan dabaru, abin da muke kira rationalization, ko za ka yi rationalizing ɗin abin, kada ka sa yan dabaru. Shi kuma yaro ko zai fito ya yi me ya yi ƙarara ne. Haka idan yaro kai za ka ɗauki abu ka bashi, to alamar ya fara wayo, kada bashi, in ka ce ya baka sai haka ba zai bayar, saboda yanzu abin na waye nashi. Da haka wannan ruwa tana. To kuma har in aka sami yaro ma bai da wannan ruwa, za ku yi mamaki ko sai me aka ɗauke shi, to bai da wayo. Lokacin Mahadi ibn Abu Ja'far al-Mansur, ina ganin lokacinsa ne, akwai daga cikin 'ya'yansa guda biyu wanda yana da 'ya'ya mazaje guda biyu. Ɗaya shine Waliyul Ahad. Wata ran kawai ya zo lokacin da ake da irin wahala na abinci, to sai ga yaron ya zo ya tara yara, ƙananan yara ana wasa, kuma ya zo cikin shekarun ruwan. Kun san yaro in ya ɗan fara ta zai ɗan ƙarami bai da ruwa, in ka ce ba sai ɗauki duk abin gaba ɗaya ba. To an san yanzu yana ginuwa ne, zai zo kuma ya ginu lokacin me da zai fara sanin mahimmancin abin da ne ya mallaka. To shi kuma in ka bashi, shi kai za ka bashi, ba ka ce ba ka ci ba zai bayar, saboda irin yana da ita dama a zuciya, sai dai danne ta ake yi, sai a yi abin da ya dace. To shi ma waɗannan yaron yana wannan shekarar ta ruwa, sai ga yaron kawai ya ɗauki inibi yana ta ba yara biyu biyu, yana ta ba iri. To shi khalifa sai ya zo sai yake faɗin magana, yake cewa kai, ya ce wala da ba don mutane kar su fahimce, kar su kasa fahimtarsa ba, ya ce yaron nan ba kashe shi zai. Sai aka ce saboda me? Sai ce to ai babban problem shine shi Waliyul Ahad din irin sikila a wancan lokaci yana da cuta, ya ce in ya bar duniya shi wancan shi zai zama khalifa. To idan ya zama khalifa, to ba zai ɗauki lokaci ba zai mutu saboda yanayin lafiyarsa. Ya ce kuma in ya mutu wannan ne zai karɓi mai khalifanci bayansa. To shi kuma wawa ne. Ya ce domin ya ce ɗabi'a kyakkyawa ta yaro ta abalkara wato ba ta son karamci. Idai irin ɗabi'a sahihiya salimiya kenan, yaro ya fara growing kenan, za ka tara babu wannan karamcin tare da shi. Ya ce shi kuma wannan yadda ya kalle shi a yanzu yana wannan kyautar ta ina a wannan gabar, ya ce zai yi wa al'umma barna idan ya zama shi ne shugaba, kuma zai yi wa al'umma ne barna. In yi wa al'umma barna, daular za ta ne durƙushi a hannunsa. Kuma malamai suka ce abin da ya faru kenan. To abin da nake faɗa shi ne irin Abin da ya danganci ruwa za ka tara tana cikin mutum, to shi kuma abin da ake buƙata a saba mata. Ita kuma rahama za ka tara Allah na sanya ta a zuciyar wanda ya so. Shi yasa lokacin da manzon Allah sallama ya hawaye akan mutuwar jikarsa, to kaga ai sahabbai suka ce ya Rasulullah har da kai, sai ce eh, wannan rahama ce da Allah yake sanya ta a zuciyar wanda shi Allah me ya so. Kenan akwai wanda bai da ita, wani duk har duka an kamar wala ba zai kuka ba, duk abin da za ka bar a duniya ba zai kuka ba. Haka yake shi, zuciyar wata irin dakakkiya ce, kuma duk abin da zai faru ga kai wala bai damu ba, saboda wannan rahamar babu mai babu ita a zuciyarsa. Ina fata an fahimta. Daga cikin abin da yasa ake son wato a samu uba da uwa su tada yaro, ya samu wannan ginin na uba da uwa, sai sun haɗa hannu sai a gina shi, sai ka ga ya tafi seti, sai ka ga janahai gaba ɗaya sun zama daidai, wato janah na ƙarfi da kuma na wato ji da kuma na ƙoƙarin samar da abu yana nan, da kuma janahi na soyayya da luɗufi. Da haka na soyayya da luɗufi za ga ɓangaren uwa yake samu. Kusan duk abin da ka samu ɓangaren uwa za ka tana soyayya ce da abin nan, saboda ita kuma ɓangaren uba yana koya maka fuskantar mai rayuwa ce, kuma ka fahimci abin nan ɗin. Shi yasa idan yaro ya taso za ka tarar ya zama daga hannun ɗaya daga cikin waɗannan ne ba biyun ba, to za ka tarar akwai wani abu da mai da ya rasa a irin tarbiyyarsa. An gane? Wallahu ina ganin wannan abun malaman tarbiyya ne za su yi shi, ba aiki na ba ne. Ina fata an fahimta. To muna bayani akan to ita wannan rahamar, hadisin da za mu karanta shi ne mi'ata juz'in, wato juz'i guda 100 ce, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar inda zai tabbata. Haddasna Hakam ibn Nafi. Hakam ibn Nafi sunansa Abul Yamani al-Bahrani al-Himsi. Al-Hims yana cikin Syria. Shine karkenin za mu ce da kai mutumin Syria ne wannan mutumin Damascus. Shi Hakam ibn Nafi ɗalibin Imam al-Bukhari, abin malamin Imam al-Bukhari ne, kuma malamin Ahmad ibn Hanbal. Ina fata an fahimta. Wato duk malamin su ne. Kada ku manta mun yi bayani akan Muhammad ibn al-Ala, muka ce duk kutubu sitta ba wanda bai ruwa da gurinsa ba. Shi kaga wannan daban. To shi kuma wannan Abul Yamani aka ake kiransa. Mafiya akasari in kana karatun Sahih Bukhari zaka iya ce da haddasna Abul Yamani qala akbarna Shu'aibu an Zuhuri. Wannan ruwayar zaka tara kusan ko ina kana samun ta a cikin Sahih Bukhari. To shi wannan mutumin Damascus, ko kuma ce da kai mutumin Hims, a asalinsa shi kuma wato mu ce da ku bawa ne, yantaccen bawa ne na wata mata sunanta Ummu Salama. Ba fa Ummu Salama matar manzon Allah sallama ita ba, ita yar Bahara ce, shi yasa ake kiransa Baharani. An gane, ita yar Bahara ne a nan wannan Siriyar. Shi wannan Hakam ibn wa Nafi kuma shi siƙa ne, malamai sun yadda da hadisansa kuma ana karɓar hadisansa, musamman Imam al-Bukhari da Ahmad dan Hanbal. Abdullahi bin Ahmad bin Hanbal ma ya maganganu a kansa, mutum ne wanda yake hadisansa karɓaɓɓu ne, duk da akwai zantuttuka a kan ruwayarsa daga Shu'aibu. Nan za ka iya ce da kai ƙala akbarna Shu'aibu, ya ce Shu'aibu ma labari. Waye Shu'aibu? Sunansa Shu'aibu ibn Abi Hamza, haka ake kiransa. Abi Hamza sunansa Dinar. An gane? Shu'aib ibn Abi Hamza ana kiran suna Dinar. Ya rasu a shekara ta 100 da ana ganin 62 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko abin da ya kamata haka in ban manta ba. To shi muke kira Shu'aib, Shu'aibu ibn Abi Hamza. Shi ma alhimsi, shi ma dan garin me Hims, shi ma dan wannan ɓangare ne na Hims. Ina fata an fahimta. Muna kiransa Shu'aib ibn Abi Hamza. To shi bari mu ɗauko wani bayani, musamman in akwai ɗaliban ilimi na masu ɗan ɓangaren hadisi. Wannan magana ba da kowa nake ba, za ka iya toshe kunnenka, an gane, in ba ka so, amma ka buɗe kunnenka zai ma amfani. Ka san ita magana an kana ji yau da gobe sai ka ga ya fara zama maka jiki, ka fara saba da ita. Wato shi Hakam ibn Nafi, wasu suna yi wa ruwayarsa daga Shu'aibu question mark, domin suka ce directly bai yi karatu a wurinsa ba, ya kuma yake ruwa da wurinsa yake cewa akbar ne? Shi kuma Shu'aibu yana da ɗa sunansa Bishir.
An gane? Yana da ɗakunansa Bishir, yana da ɗakunansa Abdurrahman, yana da ɗakunansa Abdullahi Usama. Shi yasa an fi kiran suna Abu Usama. Shi wannan muke da kai shi Shu'aib ɗin yana da ɗakunansa wa Bishir, shi ne ma'arufi. Wato Bishir ɗansa ne wanda ya gaji karatunsa kuma ya karatu a wurinsa. Lokacin da mutuwa ta zo masa, shi Shu'aib ibn Abi Hamza, shi ne Shu'aib ibn Dinar, sai ke ci wato ga littattafansa, ya ce kowa zai iya ruwaya daga wajen ɗansa. Ya ce domin duk abin da ɗansa ya faɗa masa daga wurinsa mai ya rawaito, sai ya zama kamar ya zama mai ijaza. A wata ruwaya sai aka ce a'a, da ya zo zai bar duniya ya rubuta littafi na littattafansa, sai ya ce gashi abin da ya rubuta. Da haka kowa zai iya zuwa ya ruwaya daga wannan mai littafin inda ya mutu yake. To da haka sai suka rinka ɗaukar littafin suna ne karanta. To shi Hakam ibn Nafi sai suke kallon ya zai dinga amfani da kalmar mai akhbarana, ya ban labari, fatin ba baki da baki ya bashi ne labari ba. Kuma an tambaye shi ya ruwayar daga gare shi, ya ce to ruwayar dai akwai ta'aridi, ya bujirto masa da karatu, ya karanta masa, shi ma ya karanto masa, kuma an samu munawala. Munawala a hadisi shine ka ɗauki littafi ka ba mutum ka ce ya rawaito. To shi kuma wasu suna karɓar munawala ne idan ta zo da ijaza. Shi yasa da ce da ku akwai wanda nake magana da su. Munawala, in ɗauki littafi na da na rubuta sai in ɗauka in ce wane ne ungo, amma sai kuma bayan na ce ungo sai in ce ka rawaito wa'annan maganganun da ka ji littafin daga me guri na, ni na baka wannan me dama. To wannan damar da na baka ya zama maka me ijaza, kamar na ba da approval kenan na ka yi ruwayar hadisin me daga wurina. Kuma su malaman da in ka ga mutum ya baka approval, malam ya kwankwasa ka, ya ji ka daidai kake, ba irin namu ba wanda yake ba mu da wannan dogon me binciken a ɗan gine na karatu. Bari mu wuce wurin nan. An gane? To ko ma munawala ce ko mai dai, ƙarshe dai malamai sun yi ittifaki, domin ita munawala kala-kala ce, akwai da ake karɓa, akwai wanda ma za a yi munawala kuma hadisi ba za a karɓa ba. To amma dai wannan idan ta zo da ijaza ana karɓa. To shi haka Ibnu Nafi'u ya ce akbar na Shu'aibu, duk an karɓa. Ke sa Imam Bukhari ma ke rawato haka a cikin sahih ɗinsa. An Zuhuri, shine Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhuri, shi kuma tabi'i ne, yana ruwaya daga wajen wa Anas dan Maluku a cikin wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kan nan akwai sahabban da ya haɗu da su amma baya ruwa daga wurinsu saboda ƙanƙancin mai shekaru da yake da shi, amma zai iya faɗin wasu abu a kansu amma bai ruwa da wurinsa ba. Amma kada kuma ta kaga ɗan Anas ɗan Maliku an ya juma a duniya, shekara ta 93 bayan hijira ya rasu, 93 years after me hijira. To kaga shi yasa mafiya akasarin tabi'ai sun zo da shi. Ina fata an fahimta. Su Hassan al-Basri sun zo sun riske shi, su Yahaya ibn Sa'id al-Ansari sun riske shi, su Imamu Zuhuri sun riske shi. Zaka zo ka samu da yawa daga cikin mutane waɗanda kawai su cikin sahabbai Anas kawai suka bi suka sani. An gane, saboda ya yi tsawon mai shekara a duniya. Ana tare da ni? To shi ma Zuhuri in ya roto da gwaji Anas an sallama. Wasu suka ce Sahal dan Sa'ad, akwai maganganu a kai kan nan, sun faɗi wasu maganganu. To shi Imamu Zuhuri, Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhuri, ya shi ƙarshe ma ai wani abu ne ya faru a garin Madina tsakanin Abu Zinadi da kuma Rabi'atar Ra'ayi. Sun da ɗan wasu abubuwa a kansa, sai ya ji ba daɗi, sai ya bar garin Madina. Aka ce ya ka bar garin Madina? Sai ya ce afsadaha alainal abdani, wasu bayi guda biyu sun bata mana ita. Yana nufin Abu Zinadi da kuma wa A'raj Abdurrahman ibn wa da Abu Zinadi kai Abdullahi ibn Zakwan da kuma Rabi'a ibn Abi Abdurrahman, shi ke kira Rabi'atul ra'ayi.
Ya ce su suka ɓata garin Madina, in ji shi. Amma wannan kushen malamai ne akan malamai. Na sha faɗa muku, akwai maganganu na malamai in suka yi kushe a hadisi ba a ɗaukarsa kushe, saboda akwai wannan hassadar wani lokacin tana mai yauwa tana shiga. Za ga wani malami ya ce da kai da malami, a malami ne, malamin addini ne sosai, tajwidi ne bai da shi. Shi ne sai dai an yawa sai ya ɗan samu ɗan wani guri sai a bugo shi. An gane? To wa'annan duk abai baɗe ne wa'anda za ka tara kusan ba abin nan. An ce al'ulama a shaddu ta hasu da minar turusi fi zaririha, ko kuma yushiku an tara rijalan yatlubuna al-ilma fa yatagayaruna alayhi kama tatagayaru al-fusaq ala al-mar'a. Duk wannan hadisi Ibn Abdul Barr ya rawaito cikin Jami'u Bayan al-Ilm wa Fadlihi dinsa, cewar zaka ga ana neman ilimi amma ana kishi, kai ka sai yadda fasikai suke kishi akan me, akan mace. Ana kishi, ana rikici akan dai neman wannan mai ilimin. To za ka riƙa samun wasu maganganu kamar misali da A'amash da Ibrahim Nakhai. Da A'amash da Ibrahim Nakha'i sun taɓa bugawa. A'amash faɗo ta magana kan Ibrahim Nakha'i, shi ma wanda ya mai da masa martani, amma martanin malamai ne kawai. Ya ce a wanda ya ce ai wani ya karɓi rantani, zai ce mutumin da sai dare ya yi sai ya zo ya karɓi hadisi gurin mu, inda rana ya zo sai ya daɗa karantar da mutane na ce a shi kaza. Shi ma ransa ya ɓaci, sai ya faɗi wasu maganganu shi ma a kansa, sai ya ce ka je gurbin da shi mutumin da bai taɓa wankan janaba ba, kuma bai taɓa azumin watan Ramadana ba. An gane? In ka ɗauki wannan sai ka zo ka ce shi kenan an ce ai bai taɓa yin wankan janaba, bai taɓa azumin watan Ramadana ba. To amma shi wata dama ya samu sai ya dakar. An gane? Kun san damar? Wancan ya yarda da hadisi alma'u min alma'i. Don kusa akwai wani hadisi da aka ce alma'u min alma'i, kenan ana yin wankan janaba ne idan mani ya fita. To kaga sabanin hadisin Aisha da aka ce idan taqal khitanul khitana faqad wajaba al-ghusl. Kaga wancan alma'u min alma'i shine hadisin farko, cewa dan adam zai yi, me ake kira, dan adam zai yi wankan janaba ne kawai idan mani ya fita. To farko kenan. Daga ba sai aka ce idan taqal khitanul khitana faqad wajaba al-ghusl, idan aka samu wannan saduwar kawai wato dole sai an yi wanka. To shi wancan ya tafi kan hadisi zai ce ai kaga bai taɓa wankan janaba ba, dama akan ta yake. Yace kuma bai taɓa yin azumin watan Ramadana ba, saboda ya tafi kan hadisin Huzaifa ibn Yamani. Akwai hadisin Huzaifa ibn Yamani, zaka ga in kana karatun wannan littafin ya kuke kiransa, Fathul Bari na Ibn Hajar al-Asqalani, sharhi na Sahih al-Bukhari, ya dan kawo hadisin cikin wani sharhi nashi. Hadisi ne wanda yake ma'arufi, ban ce da ku ya inganta ba, wanda shi yake cewa ta saharna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa wallahi nahar ghaira anna ash-shamsa lan tudli. Yace wallahi mun yi sahur tare da manzon Allah, na rantse da Allah gari ya waye sai dai rana bata fito ba, muna sahur. To ya tafi kan wannan ne, cika wannan ya tafi kan wannan ra'ayin hadisi da haka shi bai ma taɓa yin azumin me. To za ka rinka samun waɗannan kalamai na malamai akan malamai har yanzu ba ta ƙarewa. Ina fata an fahimta. Kai kuma mai ilimi sai mai neman ilimi ka zama kana da mai hankali da wayo, ka fahimci akwai abin da yake ilimi ne, akwai kuma abin da yake wata hassada ce da take tsakanin mai mutane. Amma kowa na da irin nashi. Lokacin da Imam Malik ya Muwatta, ba an ta yi Muwatta ba don a kwaikwaye shi, kowa shi ya Muwatta ya Muwatta, aka ce Maliku suna ta Muwatta, ce ku kale su ma kana lillahi ya baka, duk abin da aka yi shi dan Allah zai bi zai wanzu. Wani ma Muhammad wani Abdulaziz al-Umari ne kuke kiransa, ai ya taɓa kiran Maluku, ya ce da Maluku ya bar wannan karantarwar ya zo a yi bauta, yana ɓata lokaci tana ta karatu kawai, ya bari ya zo a yi bauta kawai, a zo a shiga halwa a yi ta bautar Allah. Maluku ya bashi ansa kuma mai ma'ana, ya ce inna Allah qasama al-a'mal kama qasama al-arzaq. Allah ya raba mutane ayyuka na alheri kamar inda ya raba arziki. Rubba rajulun futiha lahu fi sawm wa lam yuftah lahu fi sadaqa. Za a gona an masa budin azumi amma ba masa buɗe a sadaka ba. Za ka same shi kullum azumin Litinin da ne Alhamis wallahi baya wasa da su, azumin ina ne ayyamul bid sai yayi, amma aka ce ya kawo sadaka sai ka ga abin ya bashi wahala. To akalla akwai abin da ya iya, an gane. Wani kuma zaka tara an masa buɗe a jihadi amma ba masa buɗe a sallah ba. Abin da ake nufi zaka zo ka tara wallahi in aka ce a buga to shi a yana kan gaba, duk abin da zai faru ya faru. Amma in aka ce sallah to in ya sallah farilla fa ya riga rufe. An gane me nake nufi? Yake cewa to shine Imam Malik ya ci gaba da bayani, sai yake cewa to ya ce ɗalibul ilmi Wa ta'alimihi wa nashrihi mimma fataha Allahu li. In nemi ilimi, in koyar da shi, in yaɗa shi daga cikin abin da Allah ne kuma ya mun buɗe a kansa. Ina fata an fahimta. Wa ma azunnu ma ana fihi biduni ma anta fihi. Abin da nake zato, ba na tunanin abin da nake kai zai ba da amfani in aka cire abin da kake kai. Kai ma naka na da amfani, ni ma na da mai amfani. Amma wa arju an yakuna kilana ala khairin wa bir. Ina fata ya zama da ni da kai duk muna kan yin aikin mai alheri. Ka je can ka ta bautar ka, ka kyauta, ni kuma ka bar ni dinga karantarwa na, ni ma na me na kyauta. Ina fata ba, domin ya ce laqad raditu bima qasama Allahu li, ni na yarda da abin da Allah ya raba ya bani. Shi yasa aka ce wannan mai Riyadus Salihina, ai zaka ga ya littafi yayi a cikin wani babu turuqul khairat, ko irin tafarkokin alheri na da yawa, hanyar shiga aljanna na da yawa, kawai ka zaɓa dai ka shiga malam. An gane me nake nufi? Ba za ka iya duba ya zama dai akwai wani abu wanda in kai shi zai kai ka mai gidan aljanna. Hanyoyi suna da yawa, kyauta ne ka zaɓa, ka ta kyautar ka sai ka shiga aljanna. In azumi ne ka tsaya a kansa ka shiga aljanna, amma duk abin da Allah ya hana ka bari. An gane? To amma irin waɗannan abubuwa za ka zo ka tara sai ka zaɓi guda ɗaya zai kai ka aljanna kawai. Ina fa wani biyayya ne ga iyaye, wani kawai za ka tara wallahi akan mahaifiyarsa zai shiga aljanna, wani akan ƴaƴansa yadda yake ɗaukar nauyinsu zai shiga aljanna, wani kuma mutanen unguwa ne da yake taimaka musu, wani wallahi sharar unguwa yake yi. Ai akwai matar da take sharar masallaci ta mutu, sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tambaya kwana biyu, ce bai ga wancan ba, baka ce, aka ce ai taron su, ya ce kuma shi da ba gaya min ba, kamar suna ganin bata kai ko ina ba. Ya bi ta aka je makabarta, a makabartar ya mata sallah, duk da manzon Allah ya hana a yi wa mutane sallah ne a makabarta, mai da aka je mata sallah makabarta, ya faɗo ta magana yake cewa da wannan makabartar cike take da duhu, amma sallar da ne sai Allah ya haskaka masa ita akan wannan mata guda ɗaya. Zaka kowane ɗan adam yana da wani aiki nashi na me na alheri, kai kuma ka riƙe shi kawai. Amma a waye gari a ce kai zero kake. Shi yasa kowancin hadisin da ake karanta a ce ga wani mutum lam ya amal khairan ne qattu, shi bai taba aikata aiki alheri ba, amma yana cewa yana ba da bashi, shi da Allah in za ku karɓi bashi, ku karɓi bashi, in kun samu wanda bai da hali ku sassauta masa, ta yi mu ma Allah ne ke sassauta mana, kuma ran tashin kiyama Allah ce kai mun fika wannan, je ka ka shiga aljanna. To dan adam yana da wasu abubuwa wanda yayi ƙoƙari ya riƙe, kai ma ka duba cikin ayyukan alheri ya zama akwai wanda kai ka zama mahiri ne a ciki, a ce ka iya. Ina fata an fahimta, a ce kai ka iya shi kawai. In azumi ne malam ka jure kawai kai ta azumi, Alhamis kaza, ayyamul bid kaza, Litinin kayi azumi, Ashura da Tasu'a kayi, wa'annan me ake kira yawmu Arafa kayi. In ka dan samu wata dama ma kawai sai ka tashi ka yi azumi, ta mai azumi ne, in sallah ne ka tai. Ina fata an fahimta, cikin dare ka tashi, tayo kai ma Allah ya tada kai cikin mutane waɗanda za su zama abin da kamar da aka ce da Abdullahi bin Umar, aka ce ka miƙe cikin dare kai sallah wa nasu mai niyam, mutane suna cikin bacci. Idan kai haka, kai kuma sai ka tara daraja ka tame ta ɗaga ta ɗaukaka. To yake cewa an Zuhuri, shine Muhammad ibn Muslim ibn Shihab, kala kice akbarna Sa'id ibn Musayyib, shi ke yana akhir mutaqaddimin ko wannan Maliku da ji da shi sosai. To shi kanshi Imamu Zuhuri ai daga baya ya karatu gurin Sa'id ibn Musayyib, ce daga baya kuma da ya karatu gurin sa ya ce kai ya rasa wani abu, ya ci wallahi da ya san da Sa'id tuntuni ai da bai ɓaci lokaci a wani waje ba, saboda da ya zo gurin Sa'id sai ya ga a nan karatun me yake. To amma kuma lokaci ya fara ƙurewa. Amma kuma duk da haka shi kanshi Sa'id ibn Musayyib yana da ruwaya daga wajen Imam Zuhuri. To shi muke kira ruwayatul akabir an asagir, ka samu wani wanda yake ya girma sai ya rawaito daga wanda yake shi kuma mai ƙarami ne. Ina fata an fahimta, duk ana yi. Su mutanen da dan Allah suke karatun su kawai. In ya samu ilimi a gurin ka zai rawaito, kuma in ya tashi ba da bayani zai rawaito. Akwai wanda ya ba wani ilimi, ɗalibin sa ya ba ilimi, ɗalibin ya haddace, kuma ya haita ɗalibin baya ƙarya, shi kuma ya manta ilimin da ya bayar, hadisin ya manta. Ran ɗalibin yake gaya masa, ya ce ga hadisin da ka faɗa a kai na, ya ce haka ne, ce to shi kenan. Shi ma daga baya in ya ba shi hadisin sai ya ce haddasani wani, sai a baki sunan ɗalibin, ya rawato daga wajena, ya ce na ce an wane an wane an wane an Rasulullahi. Wato saboda mutanen tun da ya manta bari ya faɗi iya ne abin da ya sani, da haka yi ta sai roto ɗalibinsa ya ba shi labari.
Ya ce ya jiyo daga wajen wa? Shi kuma ya jiyo daga wajen wani, daga wajen wani. Ba ƙarya, mutum ya faɗi abin da zai yi. Shi yasa a sha'abun ɗami'u da aka bashi wani hadisai, hadisan malam da ban sha'awa, yanzu yake cewa ai ya rawaito hadisi daga Salim ibn Abdullahi bin Umaru an Abdullahi bin Umar an Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ya ce khaslatani man amila bihi ma dakhala janna, abubuwa guda biyu duk wanda ya aiki da su zai shiga aljanna. Sai ya ce to ina suke? Sai ya ce Salim ya ce ya manta guda. Ya ce to ɗayan fa? Ya ce ni ma na manta ta, amma dai iya abin da ya sani shi ya bayar. An gane me nake nufi? Yawwa, Allah mana jagoranci. An sai ibn Musayyib ya ce anna Aba Hurairata, Aba Hurairah shine Abdurrahman ibn Sakarmi Ad-Dusi radiyallahu anhu kala yake cewa kun san shi mutumin garin mai Yemen ne, wanda ya fara musulunta a garin Tufail ibn Amr Dusi ne. Shi ne ya musulunta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a ya ce Allahumma hadi dusar wa atibihim, Allah ka shirya da mutanen Dus kuma ka tawo da su cikin musulunci. Tufail ibn Amr ya bar tun a garin Makka ya musulunta, ya tafi kuma sai ga Abu Hurairah daga cikin garin Yaman, wannan Dus din, ya zo garin Madina a matsayinsa na musulmi. Ba wai ya zo garin Madina ya musulunta ba ne, ba kamar Khalid ba ne ko Abdullahi ibn ko Amr ibn As. Kaga Amr dan As da kuma Khalid ibn Abdullahi, wa'annan sun zo ne a matsayinsa na me, na wanda suka musulunta, suka zo suka musulunta. Amma shi Abu Hurairah ya zo ne a wannan shekara ta 7 bayan hijira a matsayinsa nawa? Na musulmi. Ba wanda yake da tarihin yaushe musulunta, amma dai mahaifiyarsa mun karanta hadisin ta ne a nan cikin Adabul Mufrad, idan hadisin ya inganta, domin akwai yan maganganu akan wani ɓangaren ta, cewar shi kuma a hannunsa mahaifiyarsa ta me, ta musulunta. Kala yake cewa sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ji manzon Allah tsira da mace tabbata a gare shi ya kula ke cewa ja'alallahu azza wa jalla rahama mi'ata juz'in, Allah mai girma da ɗaukaka ya sanya tausayi, ita ce rahama, wato juz'i guda 100 ce. Juz'i guda nawa? 100. Haka ya sanya ta. Fa'amsaka inda hu tis'atan wa tis'in, Allah ya riƙe juz'i 99 ya ajiye a wurinsa. Wa anzala fil ardi juz'an wahida, a doron ƙasa sai aka saukar da juz'i ƙwaya ɗaya na rahama. 99 ɗin kuma suna gurin wa? Allah. Ɗaya ne yake doron mai ƙasa, ita ce tun daga lokacin da aka haifi annabuwa Adam har zuwa ran da duniya za ta ne ƙari. Bari ku ji, famin zalikal juz, daga wannan juz'in ne ya tarahamul khalq, halittu suke jikan junan, suke tosaya junansu. Wannan juz'i ƙwaya ɗaya halittu suke mai tosayawa junansu duk duniya. Hatta tarfa'ul fars, wallahi har doki sai ta ɗaga wato ainihin hafiraha, ko fatanta ta ɗaga shi an waladi ha gabarin ɗanta don kata taka shi. Wannan ɗan tosayin da kake kallo kashi ɗaya ne na tosayi 100 da Allah ya halitta ya aji 99 a wurinsa. Khashiyata an tusibahu, dan tana tsoron ka ta same shi. Wannan hadisin Bukhari da Muslim ya rawato shi. Akwai ruwaya ta Salman al-Farisi wanda shi kuma Imam Muslim ne mai ya rawato, ba Bukhari ba, amma wannan Bukhari ya rawato, Muslim ya rawaito ta. Da haka hadisi ne mai ingantacce. A wata ruwayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa daga cikin wannan kashi ɗaya ɗin ita ce aljanu da halittu na mutane da kuma dukkanin dabbobi da alhawam, ƙwari, duk wanda ka sani da wanda baka sani ba, da ita ne suke samun mai tausayi tsakaninsu. Shi kuma Allah ya riƙe 99 kashinta da ita zai wa al'umma rahama ranar tashin alkiyama. To shi sa in kana bayani, kana jin bayani akan raja, irin kwaɗayi na shiga aljanna, malam karanta hadisin nan. In ka karanta sai ka ji to ta ina zaka shiga wuta? Eh, zaka shiga wuta in baka so ka shiga aljanna. Haka manzo Allah yake faɗa, ya ce dukkaninku za ku shiga aljanna illa ne man aba, sai wanda ya ce shi ba zai shiga ba. Idan ka ce baka shiga aljanna ba shikenan ba. Aka ce Rasulullah wa zai ce ba san aljanna? Ce man ata'ani dakhala janna, duk wanda ya mun biyayya zai shiga aljanna, wa man asani faqad aba, wanda kuma ya saba mun ya ce kuma ba a san shiga aljanna. Amma in dai baka saba mun ba, wallahi malam zaka shiga aljanna. Amma in ka saba mun, ji manzala ya ce wuta kai. To rahama ta kalk da za a yi kam Za a yi amfani da kashi 99. Yanzu za ka ɗauko misali abincin da ake ci a gidanka, ba rahama ba ce? Kake ɗaukar abinci ka ba mutum. Kun san me yasa muke zaune nan lafiya lau? Har ina karatu kuma kuna salluna, akwai rahama ce tsakanin mai. Ana jin ɗan jin tausayi na, in ba haka ba wani zai mun karo. Haka da ko ba haka ba ne? Ko kuma ni ma in tashi in ci wallahi ban yadda ba. Na ga mutum yana hararata. To amma duk wayannan abubuwan ba saboda akwai rahama. Kan nan tun daga lokacin Annabi Adam har yanzu wannan rahama ce dai. Za ka zo ka tadda dabba ɗanta in ya ɓata kaga ta haukace. Ta yi nan tana neman sa, ta yi nan tana neman sa, ta je ta ɗauko dabba in ta samu kaga tana kaɗa ne jelarta, tana farin ciki, tana tattalinsa, duk cikin wannan rahamar. Kuma rahamar guda nawa ce? Ɗaya. To ita kuma ranar tashin alkiyama sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya zo da wa'annan rahamar guda nawa? 99 kashinta domin ya rahamshi al'ummar da ya halatta. Shi sa idan mutum ya kalli abin da zai faru a lahira, malam, malam, za a shiga aljanna, kan ku damu. An gane me nake nufi? Za a shiga aljanna. To amma in mutum ya zaɓi ya shiga wuta kuma wannan me matsalarsa. Shi yasa da Allah yake ba mu labari a Qur'ani yake faɗin ɗan wuta, ya ce amilatun me nasiba, ya ce tasla naran me hamiya. Ai ita wutar jahannama ana shigar ta ne in aka yi aiki tukuru. Wato in kana so ka shiga wuta ba ƙaramin wahala aiki za ka yi maganar ka shiga wuta. Eh, wannan shine maganar Allah, wallahi aiki za ka yi sosai. Bar ɗauko muku misali da Allah, da Allah mutumin da ya sha ƙwaya. A na ku tunanin akwai da ya kai shi wahala a duniya. Ya sha ƙwaya, ya rugo a guje da kibango. Ko mana? An gane, shi kaɗai ba, ya bugi bango, ya faɗa kwata. An gane me nake nufi? Ya yi kashi a jiki, ya yi fitsari a jiki, duk kasan wanda yake ƙoƙarin yi? Saɓan Allah. Idan mutum zina zai yi ya ɓuya, ya yi leƙe, ya dawo ya leƙa, in ya ji motsi ya kuma mai zagayowa, ya bar garin ma, ya je nan gurin, duk ƙoƙari yake wai sai ya saɓawa Allah. Idan ɓarawo ne kai, mana ku ɗauko ɓarawo. Ku ga irin amilatun mai nasu cikin dare, kowa na bacci, shi kuma da ƙiƙi ya kasa, ya buɗe idanunsa ya fito, ya yi ta sanda, ya shiga gidan mutum, ya yi sanda gab a ƙaramin kalla. Wani ma sai ya haɗa da ƙwayar, ya haɗa, ya cakuɗa, ya sato, ya fita da gudu, a bi shi da taɓarya. Duk so yake sai ya saɓa wa Allah. Haka zai je ya gama wannan kwamacalar tashi da kuma saɓan Allah nashi, ƙarshe cin arzikin ma ba cikin bala'i. Yana ci yana tunani. In ya ga an yi ya fitar wani. To abin da ake faɗa shi ne, daga lokacin da kake so ka saba Allah Tabaraka wa ta'ala, wato aiki za ka yi na me? Na musamman. To shi kuma biyayya ga Allah shi kuma ba da wahala. In karanta muku aya, afa man yamshi mukibban ala wajhihi ahda am man yamshi me sawiyan ala siratal mustaqim. Misali, mutumin da yake tafiya a da fuska, yanzu kaga mutum na tafiya akan fuskarsa tsal tsal, ba na aika ba sai an faɗa maka da wahala. To da shi da wanda yake tafiya akan kafafunsa, wane ne ya fi zawa kan shari'a? Ina fata an fahimta. To da haka wannan shi ne, da haka ba hadisin da muka karanta hadisi ne ingantacce. Saboda lokaci za mu dakata nan, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi akan alwasatu bil jari. Wannan yana da matuƙar muhimmanci domin al'amari da yake da alaƙa da mai da makoci. Na san wannan karatu ne mai zaman kansa, makocin kowane iri ne, musulmi ne ko ba musulmi ba, Allah mana jagoranci. Na. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mutum ne nan kamar za ka sai fili a wajensa, aka sa lokaci.
Na?
Mutum ne za ka sai fili a wajensa.
Aka ce za ka dinga biya kaɗan kaɗan, amma ba a sa lokacin da za ka gama, lokacin da za ka kai gama biyan kuɗin ba. Sai kuma ya zo yana cewa idan baka biya kuɗin nan ba za a ƙara maka kuɗi akan kuɗin.
Haramun ne, ba za a ƙara ma kuɗi ba akan dan baka biya kuɗi ba. Amma ya tabbata a cikin hadisi, matsalar ganiyu mai zulmun wa idza utbi'a ahadukum ala mali'in, suka ce falyattabi idan ko sauransu. Wato kana da dukiyar da zaka biya bashi, ka ƙi biya, ka daƙile, ka yi zalunci, in ji Allah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma dai idan aka yi bashi aka ce kawai ilal maisara ne, sai lokacin da Allah ya hore ma sai ya ga ka ƙi biya da wuri, sai ce zai ƙara ma kuɗi, wannan haramun. Ƙarin kuɗin kuma haramun ne, shari'a ba ta san sa. Idan aka ƙara kuma aka yarda da ita, to an ci riba, kai ka ci, shi ya ci. Kuma ita kuma riba Allah na yaƙar wanda ya yi ta. Yake cewa Allah ne kansa ya ce a riyar kuwa zai yaƙi ga duk mutumin da ya zai aikata abin da yake mai a cin riba ne. Idan kuma mutum ya yi da, to sai ya daina. Allah ya sa mu gane wannan baya halatta gaskiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, tambaya na biyu ne. Ɗaya according to addition Kamar masu real estate sun an agree za a sai da gida miliyan kaza, 10 million for example, duration one year, 12 months, sai kuma ya zo ya elapsing, shi kuma ya biya rabi, 5, bai biya balance ba.
Bismillah.
Sai su ce to, saboda inflation mun abu.
Ina, ai baka isa ba. Shine shari'a, ai baka isa ba kawai. Ai ita ka'ida ta addini, idan aka yi wa mutum iyaka, lokacin iyakan ya bai biya ba, to ana iya taflisinsa ba, ana iya zuwa ɗauke shi a kai shi kotu ta shari'a. Ita kuma kotun za ta iya zuwa sai a duba me yayi mallaka, sai a zo a yi me muke kira, a yi masa ne ƙararrawa, abin da aka samu sai a karɓa. Kuma irin wannan aka ce ku zuma wajen na san ko a dokar mu mata abin nan, idan aka yi wa mutum ƙararrawa, ai kuma ba za ka zo ka ce kuma wani abu ba. Aka makararrawa, ya kana bin shi miliyan 10, aka makararrawa aka samu miliyan 8, ba za ka zo ka ce kuma kana bin shi bayan ne miliyan 2 ba. Manzon ka ce ku zuma wajen to abin da kuka samu karɓa, laysa lakum illa zalik, ba ku da komai sai wannan. Sai a rubuta wannan a matsayin bad me debt, yanzu malam ya kasa kawai. Amma dai a zo a ce wai kawai saboda ya yi defaulting, sai a ce kuma saboda inflation bari a ƙara masa mai kuɗi, ita kuma shari'a ba ta da wannan ba, ba ta da wannan ba. Idan kuma yanzu aka zo aka samu kuɗin ne ya ƙara daraja ba, za ku ce ya rage? A to me yasa mutum ba zai ce ya rage ba tun haka ne? Da aka dole ne Allah.
Na biyu ya Sheikh, in mutum ya shigo masallaci yana nafila sai aka fara kiran sallah.
Kiran sallah baya katse nafila. Abin da yake katse nafila wajen wasu malamai shine in aka tada kabbaran ne harama ta kuma sallah farilla. Shi da kace idza qimatu sala fala salata illa al maktuba. Wasu malamai kace idan aka tada kabbaran harama ta sallah, to ba wata sallah kuma sai wanda aka farlanta. Sai suke ganin cewa idan kana yin nafila sai kuma aka tada mai kabbara ta harama ta sallar mai farilla, to zaka iya aje nafila ka. Amma wasu malamai suka ce idan zaka iya mai ƙarasa ta kuma ka same su a wannan mai raka'an, to min babu wala babu laifi sai ka ƙarasa, saboda wannan ayar da aka ce wala tubdilu mai a amalakum, ba a so ka fara aiki ka rusa ta. Wallahu a'lam.
Wani bashi da aka ba da lokacin COVID-19, ɗan siyasa aka ba, aka ce an taimaka maka wahalar da muke. To kuma kuna zuwa sai ma an ce ya wannan hukunci?
To ban san yadda tsarin bashin yake ba gaskiya.
Bashi an ba da shi saboda siyasa da kuka wahala aka ce COVID-19 ana wahala.
Bi mana kyauta ne ko kuma bashi ne?
A yadda aka tsara cewa aka yi bashi aka ba ku, amma saboda wahalar da kuka kada ku biya ku 'yan siyasa. Ta haka aka rubuta. So amma
Su 'yan siyasa su suna bambanci da sauran mutanen gari.
Saboda su kuka wahalar siyasa, top ɗin kuma daban yake, sai aka ce ku wahalar siyasa
Sai aka ɗaga masa kafa aka ce kawai.
Aka ce ku biya. Wani na zuwa ce a yi kun biya bashi. Ya kun biya baya bashi, ai bashi ne.
To an yi abin da ban gane ba shine, wato kalmar farko ma sunanta ne bashi, shi yasa har yanzu ban gane ba. Domin inda kyauta aka ba kuma daga ba aka mai da shi ne bashi, yanzu ya zama wani hukunci mai zaman kansa. Amma aka ce dama bashi aka mai ba kamar ana nufin ka biya kenan. Wannan shine ni abin da na fahimta gaskiya. Sai dai idan kyauta aka baya, ka gane mai ba da bashi na iya yafi, na iya mai Ibrahim ta ba ma cewa yafewa, ai ba laifi aka ma ba. An gane, Yawwa, zai iya sallamar da bashi da ake bashi, ya ce ya bari. Bi ma'ana gwamnati za ta iya ba da bashi su ce kuma kai kowa ma ya riƙe kuɗin, an bashi kyauta. Tana da wannan ne? Eh?
Kwana da fari.
Yawwa. To kaga yawwa.
Gwamnati ta ce a'a, sai kun biya wannan abu.
To ni ka san abin da sanan ki ina dai ba da labari akan ainihin matsayi na me na shari'a. Idan gwamnati ta ba da bashi ko wani mutum ya ba da bashi, yana da damar nan gaba ya ce ya me ya a'a bana son ya yafi. Yawwa, ai yafiya kana yafa laifi ne. Sai ka zo ka ce kai ka bari kowa ya riƙe mai ya riƙe dukiyarsa, babu komai. Kana da wannan dama. Kan nan ba ka da dama ka ba mutum abu kyauta kuma ka dawo ka ce kuma me bashi. Yauwa, baka isa ba. In dai sunanta kyauta kuma ka zo ka ce me bashi, a'a, wannan haramun ba ma baya haramci ba, baka ma isa ba. Domin ko mu za mu ce ka su biya, saboda dama an ce an baka abu mai kyauta. To amma idan aka ce wannan abin bashi, to kaga hatsayin sunansa me bashi.
Amma yaudara ba ta shigo ciki ba, don sanda za a baka fam ɗin ga ɗan siyasa kake an ce
A fom ɗin akwai rubutun bashi ne?
Ya Sheikh.
Na'am.
Ni na aiki.
Kai ma ka
Ni na aiki a wani.
To.
Direct.
Me yasa baka ban bashi ba?
Tsakanin da Allah.
Kai ba ɗan siyasa ba ne.
A'a,
Shi ne matsala ta.
Tsakanin da Allah ya Sheikh. Abu bashi ne.
Bashi ne.
It was clearly stated. Kuma kowa aka ba. Kawai 'yan siyasan sun yi ne maybe sun aiko kamar su tura this maybe mutum 100 su from the back end an yi, amma akwai terms and agreement da kowane, kuma sai ya accepting cewa bashi ne zai biya. Abun da ya faru, an ba da moratorium 18 months, kusan shekara ɗaya da rabi kafin ka fara biya.
Bashi.
Bashin kuma 2 year tenure. So mutane da
To za a ba mutum kwana wannan shi wata 18 Ya mori kayansa.
18. In an baka Sai ka fara biya a shekara 2.
Kan nan daga baya sai fara biyan.
So mutane da 'yan siyasan yadda ya ce kila sun je sun gaya ma mutane ga sun san kusan shekara ɗaya da rabi za a yi siyasa, ba su samu ba, sun karɓa, sun je sun karɓa. So mutane ba su ta biya ba, sai aka zo aka implement abin da ake kira GSI, Global Standing Instruction. So wannan ko ina mutum saboda BVN, ko ina kake da mutum ke da kuɗi da ya ci wannan bashi.
Da ya shiga sai su zare.
Ya aka yi running nashi sai ya hit. Kuma to tsakanin da Allah bashi ne, ba inda aka ce kyauta ne from the word go. Lokacin COVID ne aka fito da shi. Akwai na SMEs, masu ƙananan businesses, akwai na individuals. Wanda aka
Yanzu dai bashi ne. To malam, bashi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika. To bari na ba maka sai mu
Malam, mutum ne yana da rayuwa suna akwai bashi tsakanin shi da wani. Wanda yake bin bashi ya yi ƙoƙari ya biya shi bashi. Mutumin ya ƙi ya biya da ya je wurin hukuma. Mutumin ya nuna shi ba zai biya bashi ba. Wanda ake bin bashi sai ya mutu. Sai shi dangin waɗanda suka san akwai bashi tsakanin su, sai suka ta neman mutumin ya anshi bashin da wani yake. Sai ce ba zai ansa ba.
A matsayin me?
Ba zai, suka so su biya shi, shi kamar mahaifinsu. Tunda da ran shi ya ƙi ya biya bashi. Sai shi wanda yake bin bashin ya ce ba za ya karɓi bashin ba tunda shi ya gaya mai za su haɗu gaban Allah su.
Kaji.
Shin dangin suna iya matsa ma mutumin nan ya biya shi?
Ai bai isa ba sai ya karɓa ko kuma ya sallamar. A abu biyu zai ko ya karɓi bashin da ake bi ya biya, ko kuma ya ce ya bari. Amma baka isa ka zo ka ci wai ku bari ku haɗu me, baka isa ba. A to ai ita shari'a daɗi gare ta. Bi ma'ana an ci bashin ka, ka karɓi bashi. An gane, ka karɓi bashi, mutum ka yi rikici da shi. A ƙa'ida ta musulunci kana bin shi mai bashi, sai kuma ya mutu, duk da an je kotu, sai 'ya'yansa suke so su ɗauke masa mai fitina a cikin kuɗin da ya bari, sai suka ce ga kuɗinka, kai kuma ka ce me ba za ka karɓa ba sai dai a haɗa a kiyama. A'a, ai ba shari'a ba ce wannan, ai dole ka karɓa, ko kana so ko ba ka so, dole ka karɓa. Idan ya ki karɓa sai a kai kotu a aji, ko a kai police station a aji masa.
Ke shi zai karɓi kuɗin dole?
Dole ya karɓa.
Ko kuma dole ne ya sallama masa bashi, dole sai ya ɗaya. Ba magana wai a haɗu me a haɗuwa gaban a
Shi wanda ake bin bashin shi ne da yake rayuwa ya ce ba za ya biya.
Sai a kiyama shi kuma wancan zai ce shi ma a haɗa a can. A'a, bai isa ba, bai isa ba. Ɗalibai, ku yi haƙuri saboda lokaci. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Faruku.